Ɗaya. Wani kamfani a birnin Texas na ba jama'a damar tunawa da ƙaunatattunsu da suka mutu ta wajen mai da tokar gawarsu da aka ƙona dutsen lu'u-lu'u. Da tokar gawar mutane har ma da dabbobin gida akan fara aikin sarrafa lu'u-lu'u a wata cibiya. Wakilin Murya Amurka Tina Trinh ta yi hira da wani mai wannan kamfani, Eteneva.
Chloe ce kaɗai na taɓa kasancewa da ita tsawon shekaru 4, amma tasirin da ta yi a rayuwata ta canza min rayuwa gaba ɗaya.
Ga Dory Herman, shawarar ɗaukan kariyar ta Chloe ya buɗe idon mutane masoyan karnuka da yawa, abinda kuma ya sa ta fara aikin jin ƙan da take yi a yau kenan. Shi ya sa a lokacin da Chloe ta mutu, Herman ta yanke shawarar mai da kaɗan daga cikin tokar gawar ta dutsen lu'u-lu'u.
Bana tunanin akwai wata hanya da tafi dacewa da za ka tuna da babbar da ka shaƙu da ita, kuma ka karrama ta ta kyakkyawar hanya kamar wannan, maimakon ajiye tokar gawarsu a kan kabad ko wani wuri. Wannan wani sabon launi ne da muka haɗa.
An fara wannan aikin ne ta hanyar wani kamfani mai ƙera lu'u-lu'u a wata cibiya da ake kira Eterneva.
Muna tace sinadarin carbon daga tokar gawar wani, sai mu haɗa shi da wani sinadarin na carbon ba na tokar ba. Wannan faifayen sinadarin zai fara ɗiga a kan ƙwayar lu'u-lu'u, sai kuma ya zama dutsen lu'u-lu'u wanda ba a sarrafa ba.
Lu'ulu'un da aka sarrafa a cibiyar aikin suna ƙunshe da sinadaran da ke cikin lu'ulu'un ainihi da ake haƙowa a ƙasa, kuma suna samun karɓuwa a al'umma a matsayin wata hanya mai kyau ta sarrafa dutsen da kuma tunawa da wani.
Akwai buƙatar tsananin zafi da sanya ƙarfi wajen sarrafa lu'u-lu'u a doron ƙasa a cikin waɗannan injinan na ban mamaki da ke yin irin aikin da ƙasa ke yi.
Lu'ulu'un da ake sarrafawa a masana'anta yana fara zama ƙwayar azurfan lu'ulu'u bayan watanni 8, kuma sai zama lu'ulu'u. Daga ƙarshe, sakamakon shine wani zobe ko sarƙa ko ɗan kunne mai mahimmanci ga mutum, amma za ka kashe kuɗi sosai don samun waɗannan duwatsun masu daraja.
Wannan wata dama ce da zan kalle ta in yi murmushi kamar yadda zan yi idan tana nan. Ko kaɗan ba wani abun baƙin ciki ba ne.
Ga wasu, darajar tunawa da ƙaunatattunsu ta wannan hanyar ba ta da iyaka.
Shirin namu kenan a yau. Idan ana son ƙarin bayani ko kuma rahotanni da ɗumi su akan coronavirus, sai a ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Kada a manta, a kasance cikin ƙoshin lafiya a kowace rana.